Yan uwana, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Yau muna 27 ga watan tara 2024. So jiya na yi trading, na ci biyu, na faɗi ɗaya. So na yi magana, na ce yan uwana za su yi magana su duba mun menene dalilin da ya sa na faɗi, kuma alhamdulillah suna nan, siniyoyina sun yi bayani. Insha Allah duk mai so ya ga kuskuren sai ya je a comment section na bidiyo na jiya. Zai ga gyaran nawa. Suna nan sun rubuta. Sannan insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu gyara, duk da dai akwai ma waɗanda suka bi ni ta private suka yi mun gyaran, kuma in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu gyara insha Allahu. Ina godiya. So yau ma insha Allahu za mu je mu duba mu gani, mu ɗan nemi opportunity mu. Har yanzu dai muna nan kan strategy mu na engulfing zone. Za mu duba mu gani, in mun samu opportunity sai mu yi trading ɗinmu mu tashi. Duk mai so ya ga kuskuren nawa a wannan trading ɗin da na shiga, ya je bidiyo na jiya wanda na yi a comment section zai gani. Zai ga siniyoyina sun rubuta mun. Yes, ƙasa, ƙasa, yes. Nan mun shiga trading. In Allah ya yarda wannan zai ba mu riba. Ga weak candle at the end of the trend. Nan wannan candle ɗin zai zama strong candle insha Allah. Ga mu da flat EMAs, muna da DNA cross, market ya zo two deviation. So muna ranging market. Saboda nan muna da engulfing, engulfing breakout na engulfing consolidation area. Sannan market ya riga ya zo two deviation. Mun samu weak candle. Sannan muna da flat EMAs. Sannan Bollinger ma yana flat. So definitely market ya riga ya zo kuma two deviation. Sannan nan market ya yi closing a wannan zone ɗin. So gashi nan. Bari mu je mu duba. Yau ma trading biyu za mu yi in Allah ya yarda. Consolidation area. Market ya daɗe ne yana consolidating. So ka san abun ba gaugawa. Mutum ya tsaya ya nutsu, ya samu opportunity mai kyau sai ya trading ɗin shi. Ba gaugawa. Wato Alhaji, price action ya yi.
Eh, price action ya yi. In dai za ka bi ƙa'ida da dokoki. In dai za ka bi ƙa'idoji da dokoki, to wallahi price action duniya ne. Sai dai in dai za ka bi, ba za ka bi dokokin da aka sa ba. Haka fa ake yi ta haƙuri har ka samu opportunity. An kaga wani zone nan, amma wannan wick ɗin, wannan wick ɗin ya yi conquering na wannan zone ɗin, sellers area. Amma fa nan ya kamata kaga irin wannan gap ɗin shi na yi amfani da shi jiya. Market ya buɗe a tsaki a cikin gap, madadin ya buɗe mun a nan, amma fa nan sellers ne ya kamata shiga. Yana running candle ɗin nan. A gani? In so samu ne a ce in zai gap ya buɗe a saman ƙarshen wick haka. Let's say kamar a ce irin nan. Eh, irin nan. Amma in ya buɗe cikin gap, cikin wick irin nan wurin haka tsakiya. So gaskiya yana da matuƙar risky. Irin abin da nake nan jiya ya kada ni. A kasuwan nan ma dai sai a hankali. Ba takurawa kai, in muka ga opportunity ba zai samu ba sai mu haƙura, sai kuma mu bari sai in Allah ya kai mu gobe. Ba wanda zai mana dole. Eh, na ga gaba ɗaya ma. Ok to. Na zaci ce ban ga Euro USD ba ne. Yauwa, sannan kuma mai yiwuwa insha Allahu ƙarshen bidiyon nan zan ɗan yi wani bayani akan gap saboda akwai wani ɗan uwa da ya mun magana. So insha Allahu a cikin bidiyon zan ɗan yi bayani, zan ɗan yi jawabi takaitacce game da gap. Eh, amma a ƙarshen bidiyon bayan na gama. So haka fa ake yi. Ba wai kawai daga ka shigo kawai kowane opportunity ka samu ka yi trading ba. Eh, ba kowane opportunity ba. A gani wannan market yadda, so a taƙaice dai bari ma in ɗan yi magana akan gap ɗin nan. Eh, yanzu ka ga nan misali, ka ga market yanzu in ka zana trend line ɗinka nan, Kusan nan double bottom ne, sannan pullback ne nan wurin fa. Sannan ka duba formations ɗin EMS ɗinka, saboda nan kaga first top, nan second top. Ya haka za ka yi reading ɗinsa. Sannan kaga market sai da ka samu evening morning star, saboda market ya daɗe yana consolidating, so dole zai yi breakout. Market ya daɗe yana consolidation a nan, so dole zai yi breakout. So ka gani sai muka morning star, da ya morning star sai ya yi unfolding da spinning top, kaga sai ya yi gap down. So wannan gap down ɗin shi ne zai nuna maka cewar market zai ƙara, zai yi accelerating, zai yi sama sosai. Sannan sai kuma nan ka samu gap up, kaga alamun mai market zai ƙara sama. Still ka gani sai da market ya yi breaking wannan level ɗin sannan market ya juya. So wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake ɗan kada mu, wannan gap ɗin da kake gani. Duk da kun san OTC ita dama ta gaji haka. Ta gaji gap, tana da yawan gap gaskiya. Gap up, gap down, haka nan dai. So gaskiya da alamun dai killa trading ɗaya za mu yi kenan. Kaga wani zone nan. Amma fa market ya daɗe yana trending. Bari mu jira mu gani. Kaga zone ɗin nan. Kaga ma market yana ƙoƙarin ya juya. Market ya riga ma ya juya a wurin. Ka gani market ya yi closing. So amma wannan kaga market ya riga ya juya. Da yake ya yi rejecting daga 20 EMA. Nan ma ga zone ɗinmu. Za mu iya zana nan. Saboda a koda yaushe in za ka yi trading ka dinga ƙoƙarin bin minor trend. Ka bi minor trend. Ka gani? So nan ne zone ɗin market ya zo nan za mu iya trading ɗinmu insha Allah. Saboda mai market ya canza structure, yana mana lower low, lower high, lower low, lower high. Kasan haka market ɗin ta gada. Wani lokaci kana buɗewa sai ka ga ka samu opportunity. Wani lokaci kuma sai ka daɗe. Musamman ma in dai ka riƙe ka ce ga strategy da za ka yi. Wani lokaci yakan yin wahala kafin ka samu. Wani lokaci kuma ya ga ka samu cikin sauƙi. Kaga OTC ko? Ka duba ba news ba, ba komai ba, amma ka duba yadda strong, ka duba tun daga two deviation. Amma market ya yi breaking. Ka duba irin kandilan da take yi. Kaga nan dai ya kamata a ce kasuwa ta juya, amma ka duba yadda kawai buyers ke shiga. OTC kenan. Shi yasa In ba wani specific strategy kawai za ka yi ba a cikinta, gaskiya sai a hankali. Wato wannan zone ne fa, zone ne, amma kuma ban yarda da yanayin candle ɗin ba. So anyway dai, ka gani wani lokaci rejection na OTC sai a hankali, wani lokaci yaudara ne, yaudara ne kawai wani lokaci. Indai ba ka samu genuine, ainihin genuine abin da ka riga ka yarda da shi. So wani lokaci yaudara take yi. To, ina ga dai saboda bidiyon ya yi tsayi, nan zan dakata. To, bari mu dakata haka nan. Bari in ɗan ƙara yin bayani akan game da wannan trading ɗin. Na farko, idan muka duba nan, idan muka duba tun daga nan, tun daga nan gaba ɗaya nan har nan, market gaba ɗaya ranging yake yi. Gaba ɗaya ranging yake yi. Ka gani? Saboda me? Flat 100, flat 50, flat 200, ga 20 shi ma yana crossing. So komai yayi flat. Sannan Bollinger ma two deviation yayi squeeze, one deviation flat, two middle Bollinger, one deviation lower, two deviation. So abinda za mu duba nan shine, abinda za mu duba shine a nan yanzu wannan zone ne, wannan zone ne. Dama idan ka samu breakout na zone engulfing, kaga wannan zone ne engulfing, sai bai unfolding ba, sai wannan engulfing ɗin immediately sai market ya dawo. So ba zai yiwu ka ce nan wurin market ya dawo nan immediately, kana gani yana daga two deviation ya maka evening star, ya maka unfolding da wannan strong candle ɗin, bai da rejection. Kuma wannan candle ɗin ka ce ka samu three black cross, ka ce za ka tafi, za ka juya da market ba. Duk da dai ba mu samu market ɗin a wurin ba, still ka ga irin kandilan da yake yi, ka gani? So amma da ina zuwa nan sai na ga wannan weak candle ɗin a two deviation ya rejecting. So definitely ga ka da flat 200, duka EMAs ɗinka suna wuri ɗaya cunkushe, sannan ga flat two deviation, one deviation, middle Bollinger, duka komai ya yi flat. So ba yadda za a yi market kuma ya ta tafiya ƙasa. Dole market zai juya at least. So wannan dalilin ne da ya sa kenan na wannan trading ɗin. Ka gani, complete breakout na consolidation area.
So wannan shine. Na gode, sai anjima. Yau dai trading yau mun samu, abun ya yi tsawo da yawa gaskiya. So amma ba komai, tunda dai mun samu mun yi nasara. Sai anjima.